Ta'ala wa barakatu. Naku har kullum sunana Muhammad Muhammad a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Nishaɗi Zalla. Kamar yadda kuka sani masu sauraro, a yau ma dai muna tafa da babban baƙonmu a wannan shiri, wato Mustapha Ɗaci Ƙofar Wambai. Kuma a yau ya zo mana da labarurruka wanda suka ƙunshi ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa da kuma ban ta'ajibi a cikin wannan labarurruka nasa.
To jama'a masu kallon mu, shi kuma wannan kamar faɗakarwa ce za a yi. Saboda ina kira ga matan aure da yara wanda kafin su ma su yi auren, don Allah su daina yawan ɗaukar ziga ta ƙawaye, saboda ɗaukar ziga ta ƙawaye illa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A taƙaice dai abin da zan ce da ku shine, miji ne da mata suka yi aure.
Na.
Wallahi suna zaune su lafiya. Sai aka samu ƙawaye, in ya fita su kuma suna shiga, bayan sun cinye musu abincin gida kuma sai su dinga ziga ta. To matan nan tana da juna biyu. Juna biyun nan tana da shi, ƙawata sai su shigo su dinga cewa, wai ke har yanzu baki siyi kayan jarirai ba? Ta ce, to ai mijina ya ce in bari sai an haihu sai a siyi abin da za a siya. To yau da gobe dai ka san ziga kuma ta mata Tana tasiri.
Ziga tana tasiri. Gaskiya ne.
Yau da gobe, yau da gobe, kawai matan nan sai ta ɗauka. Mijinta yana dawowa ta ce da shi, ni fa na gaji, mai gida, ka bani kuɗi in je in sai wa ƴata abin da za ta haifa kayan sawa. Sai ce, a'a, ki yi haƙuri a haifa abin da aka haifa mana, sai an baki. Ai wannan ba na abu ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Arewa fa, ke fa matata ce, shi kuma abin da za ki haifa ɗana ne ko ƴata ce. Amma bai wa Allah nan bata ji ba. Ya fita wata rana ya tafi kasuwancinsa, yana kasuwa a cikin bainan nasi.
Ikon Allah.
Kawai tana zuwa sai ta cima kwala, tana cima kwalan nan ta ma haka. Jama'a suka taso, yiwu lafiya? Sai ta ce, a ku ƙyale ni, mijina ne. Shi ma abin sai ba shi mamaki. Ya tsaya ya jin, lafiya kika biyo ni nan? Eh, ni kawai zuwa ne sai ka bani kuɗi na je na so yata kayan jarirai. Yace sai abin kowa ya jin la ila yanzu wannan ai Tijara ce.
Tunda ba a ba.
Me za ki biyo shi har kasuwa sai kin masa wannan tijara?
Gaskiya ne.
Kawai abin da ya bata mata rai ma ta ce, eh, ita wallahi duk wani abu da za ita Wallahi sai an bata kuɗi ta je ta suwa ƴaƴan ɗan da za ta haifa kaya.
Ta ci mai kwala.
Kawai wannan girgizar da take masa saboda ɓacin rai da haɗiyar zuciya.
To fa.
Mutumin tana girgiza shi ba ta san ma ya mutu ba. Ana ta cewa cika shi, cika shi, cika shi, tana cika shi, kawai ya faɗi.
Ya yanke jiki ya faɗi ya mutu.
Shi kenan. To yanzu dan Allah, yanzu dan Allah, ina za ta kai kanta? Na farko ba za a ƙyale ta ba.
Gaskiya ne.
Za a kai ta gurin Hukuma ne, za a hukunta ta, kuma na san ƙarshen ta ta haihu a cikin gidan yari.
hukuma. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Ɗanta in ya taso ya ji tarihin ta, kana nufin me zai ce shi ma?
Na Wannan bai yi ba.
To dan Allah ina jan hankalin ku ku mata, dan Allah kawai su daina zuwa suna zuga ku, kuna rabuwa da mazajen ku. Wallahi su sun ga ba su da auren ne, to maimakon su yi addu'a su ma Allah ya ba su mazaje nagari, ba za su yi ba.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To amma sai sun hango gida inda ake zaman lafiya, kaga sun zama shedanin fili.
Sun zama shaidanu.
Sai su je su ce bari su rusa wannan tafiyar. Ke kuma in kika hau dokin zuciya kuma kika hau keken bera, kin sauka fa.
Gaskiya ne.
Kina kaucewa ita kuma za ta shigo ta aure miki miji.
Wannan haka ne.
Dan haka ina jan hankalinku, Allah i ba ku zama lafiya, i ba ku mazaje nagari, su kuma mazajen i ba su mataye nagari. Allah ya shiri ƴaƴayenmu, Allah ya shiri zuri'anmu gaba ɗaya, saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum.